In yurida islahan, idan har sun yi nufin gyara, yuwaffiqillahu bainahuma, Ubangiji ta'ala zai hada tsakaninsu din akan gyara. Inna Allaha kana aliman kabira, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance aliman, masani, sannan kuma kabiran, mai ba mutane labari dangane da abin da suka yi. Malamai sun yi saɓani dangane da wannan aya ta hanyoyi daban-daban. Hanya ta farko da aka ce wa in khiftum shiqaqa bainihima, in kun ji tsoron ci gaba da saɓani tsakanin ma'aurata, da wa ake? Waɗansu malaman suka ce ana magana ne da masu mulki da alƙalai. Idan kun ji tsoron rikicin da ke tsakanin wane da matarsa ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, al'amura sun ci tura, ya bi dukkan matakai, abu bai yiwu ba, to sai kotu ta ba da izini, ko mai mulki ya ba da izini, ko alkali ko sarki ya ba da izinin cewa iyalan gidansu, ita matar su turo mutum ɗaya mai hankali, iyalan gidansu mijin su turo mutum ɗaya mai hankali, sai a je a ce ku je an kafa ku, ku ne kwamitin sulhu a tsakaninsu. Kila ya kasance ainihin ku raba su, kila ya kasance ku sasanta. Waɗansu malamai suka ce wa in khiftum ana magana ne da auliya'ul umur, alwalai da su ake, wato iyalai na gidan matar da iyalai na gidan mijin da su ake, su ne wa in khiftum shiqaqa bainihima. To ayar kan za ta iya ɗaukan waccan, za ta iya ɗaukan wannan, cikin dukan guda biyun. Sannan sai maganar cewa su waɗannan wakilai guda biyu, malamai sun tattauna a kansu, shin masu ba da shawara ne, masu sulhu ne, ko kuma masu hukunci ne? Idan mun ce masu hukunci ne, to duk abin da suka zartar yayi. Idan suka duba, suka duba, suka gama bincike, bayanan da suka tara suka nuna cewa sun ga cewa babu yadda za a yi a zauna lafiya ana tare, sai dai a raba, sai suka ce to mun kashe wannan aure, to aure ya rabu kenan. Idan ko mun ce a'a, su sulhu suke, to kaga su ba za su iya kashe aure ba, sai dai su bayanan da suka tara sai su ce to mu dai gaskiya iyakacin ganin mu abin nan ba zai gyaru ba, kai miji abin da muke ganin kai ka sake ta ka huta, ko dai ko ka sake ta ka huta, ko kuma ke ki fanshi kanki idan ya ki saki. Mu wannan shine shawara mu, abin da muka kai gare shi kenan. Waɗansu malamai sun ce masu sulhu ne, don haka ba su da ikon saki a hannunsu. Waɗansu malamai sun ce masu hukunci ne. Lafazin aya ya nuna masu hukunci ne.